Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Ajalin So kashi na 68. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube. Mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, muna godiya da goyon baya da kuma farin cikin da kuka nuna mana sakamakon labarin da muka fara kawo muku mai suna Ni da Abokin Babana na marubuciya Jidda Lawals. Da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu akai-akai. Ga waɗanda suka kasance kuma ba baƙi ba ne a wannan dandalin namu, tuntuni sun danna mana subscribe. Sai su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment a dukkan labarin da muka sako muku. Mun gode. Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Nimra ta ce, "To buɗe idonki da kyau yarinya, Muhantin ya ɗauki ‘yarsa ya tafi." Shiru Banafsha ta yi don jikinta bai da ƙarfi sosai, musamman ma da ciwon ciki ke damunta. Ba kunya ko tsoron Allah Nimra ta yi zaman diris a kanta. Sai faɗa-faɗa take tana cusa mata ra'ayin cewa time ɗinta ne ya ƙare wajen Mohan. Dama duk abin da yake yi na kulawa a kanta, duk abin da ke cikinta yake yi wa. Duk da ma magana bai ɗara Banafsha sosai ba, amma ta ji tsoron yiwuwar hakan a ranta. Ko da hajiyan birni da su Mufida suka shigo ɗakin, tuntuni lokacin Banafsha ta sa kanta baccin dole. Dama ba komai ne ya sa ta baccin ba sai maganganun da Nimra, sai ta gwammaci ta yi ta baccinta kawai don ko amsa ta ma ba ta iya yi. Da ƙyar surutun Sajiya birni ya ɗago ta, amma ta buɗe ido tana tunanin za ta ga Mohan da abin da ta haifa a gabanta, amma sai ta ga Sajiya ne kawai da Nimra a gefe. Murmushi kawai take yi da ƙyar suna mata son barka cikin tarairaya, amma hankalinta san baya nan. Gashi irin abin kunya kunyar su na Fulani ya sa hajiyan birni bata fito da ta ce mata gashi inda Mohan ya je da jariri ba. A gaban hajiyan birnin haka Nimra ta sa fuska biyu ta nuna farin cikin abin da aka haifa, sabida ta cusa ma Banafshan wani abu a ranta na musamman. Sai ta riƙa kawo magana cikin salo cikin kisisi na musamman idan aka ce Allah ya baki kema. Cikin fara'a sai tana cewa ita idan za ta haifa magajin uba za ta haifo. Tunda Banafsha ta haifa musu kishiya, ita kuma ango za ta haifo musu, wato ɗa namiji kenan. Sai binta da ido Banafsha kawai take cikin tunani ta ce, "Ashe ma mace na haifa, to ina ya Mohan ya je? Me isa ban ga bebin ba?" Tun daga nan Banafsha ta shiga wani halin damuwa sosai, take so ta gansu. Cikin wannan halin da kirajiya ta samu ta kimtsa ta a nan ta sake mata wanka. Duk wani ɗawainiyar dafa jiki sai da ta mata. Farida ke kula da duk medicals ɗinta kamar yadda Mohan ya tsara. Shi kuwa Mohan zuciyarsa ta daɗe da sa shi a tunanin mahaifiyarsa za ta sako idan ta ji cewa Banafsha ta haihu lafiya kuma ta samu jika. Amma sai aka samu akasin haka, yana shiga ya ji muryar Zainab na cewa, "Wanga ɗana ki bai jin magana, ba dole Sadiqa su raina ni ba, ki duba yadda ɗazu ta yi min gaisuwar 'yar tasha, mai tsaba tana zumuɗin sanar da ke matar Mohan ta haihu." Umma, ba dole ba, ai gani take ita ce boss a gidan nan ba ni ba. Irin na ji cewa Mohan ya sanar da ita kafin ni.
Ire-iren hirarsu kenan abin sai ya ɗaga masa hankali matuƙa. Da salamarsa ya shigo kamar bai san me suke tattaunawa a kai ba ya na gabansu ya gaisuwa. A wuya suka amsa shi sai da ya kai mata jaririn kuma sai ta ƙi sam ta kula shi. Wani irin kallo suke bashi duk jikin shi ya mutu. Gaisuwarsa ma ya ga da rara suka amsa ya ce mom ashe kin dawo. Dama jiya cikin dare na kai ta asibiti da safen nan ta haihu. Ta taɓa baki ta ce ya yi kyau Allah ya sauƙa. Cewar ta ai ya faru ya ƙare ko? Ka yi abin da ranka yake so tare da yardar wanda suka fi ni mahimmanci a rayuwarka. Ni yanzu me zan yi maka da jariri? Ai tana can side tana shirye-shirye sai ka je ka same ta Allah ya ba da sa'a. A raunana ya ɗago ya kalle ta idanun shi kamar za su yi ruwa ya ce mom me kike nufi? Yanzu har akwai laifin da zan miki har ya kai ki ki taɓa abin da na haifa? Wannan ba adalci ba ne mom ya kamata ki yi min adalci. Shiru Hajiya Mano ta yi cikin ranta take jin jimaminsa ya kuma cewa mom please kar ki yi min haka. Yarinya ce kin gafa kalle ta kyakkyawa kamar ke. Mom ya kamata ki ɗauki bebin nan ki saka mata albarkanki. Yana ƙoƙarin miƙa mata ya ji an ce dakata nan ka yi mana shiru a nan sha-sha-sha kawai. Hajiya Zainabu ce ta faɗa cikin masifa, ashe ka san da albarkar uwar naka har haka? To me yasa ka je wajen wasu ka laƙa musu haƙƙin da ɗawainiyarta? Ayin ta gaskiya ne auren nan da tun da can ka biye mahaifiyarka. Da ba a yi shi ba, ai sanin kanka ne a gidan nan ba son uwarka ake yi ba, saboda me ko saboda kai komai yake faruwa. Yanzu gashi nan ka jawo mana abin kunya wajen uwar mahaifinka. Ana ganin mu dattijan banza saboda ɗan yaro kamar kai zai za mu faɗa masa magana ba zai ji ba. Ya ce ba haka ba ne tunani, na yi kuskure mom amma dai ai na ba ta haƙuri. Banafsha matata ce tuntuni, ya zan yi miki, yanzu me dalilin faɗan ne? Me wahala a cikin karɓar auren nan na Banafsha ko ita ba mutum ba ce? Ai duk abin da zai faru ya riga ya faru. Dan Allah meye ne kuma da kike faɗa haka? Shiru suka yi duka sai suka ƙura ido suna kallon shi. Rungumo jaririyar ya a hannunsa ya shiru shi ma. Hajiya Manu ta ce mahaifiyata kake gaya wa Banafsha matarka ce ko Mohan? Magana ta ce dakata min ka tashi ka fitar min a ɗakina. In dai mahaifiyata za ka faɗa za ta faɗa ka faɗa to ni ka ji. Ni dai ba zan taɓa bebin kowa ba ka kai inda kuka fara su ƙarasa maka. Maganar nan ya dame shi matuƙa a hankali ya tashi sosai sai ya ji ya yi zuciya saboda bai san me ma'anar hakan ba. Me tsakaninsu da Hajiya Mama ne me ya shafe shi? Ya lura babban damuwarsa Hajiya Mama ce ba shi ko Banafsha ba. Mohan miƙewa ya abinsa da niyyar zai fita ba tare da ya ce musu komai ba. Hajiya Zainab ta taɓa baki ta ce ikon Allah, ashe haka Mohan ya dawo? Sa kansa ya bai kula ba domin ransa ya gama ɓaci. Abin da Hajiya Zainab ɗin ta ci gaba da balbale shi da masifa tana cewa lalatacce mara kunya kawai. Ni dai ‘yata ba ta min rashin kunya ba, ka ji da shi kai kaɗanka. Duk dama Hajiya Mano ta ji tausayin yanayin da ta gani a fuskar shi amma haka ta cije, ta kau da kai har ya sa ƙafa ya fita ɗakin. Bata ko dawo da kanta ta kalle shi ba. Wani ajiyar zuciya ta ɓoye ta ce umma, amma bebin nan na kama da Mohan sosai ko? Ta ɗan leko kaɗan ta domin ta gani. Tsaki Hajiya Zainab ta ce ban sani ba dama ke ya kallon jariri kike? Dama na faɗa ke ce silar lalata Mohan gashi ya fanɗare. Maimakon ya zauna a nan har sai an karɓe shi, shi ne ya ce bari inda ya je inda ya saba sheƙe ayansa ko? Domin din bai shiga hankalinsa ya rabu da Sadiqa ba, ni dai ban yarda ki sassauta masa ba. Jikarki Allah zai raya miki. Hajiya Manur bata ce komai ba ita ma shiru ta yi.
Shi kuwa Mohan ɗan kaɗan yake famar rashin bebinsa yana jijjiga shi. A hankali a hannun shi yana tafiya da shi Hajiya Maman sun sauka nan gidan ɗazu, sai bai ɓata lokaci ba wajen Hajiya Maman ya nufa tare da sallama shi. Ganin shi ya sa ta miƙe tsaye, hannu ta sa cikin zumuɗi tana kallon halittar bebin cikin godiyar Allah. Ta ce, "Rawiya ai ta gaya mun kun zo wajen mahaifiyarka da jaririn, lafiya kuwa?" Ya shiru bai ce komai ba, waje ya nema ma kansa ya zauna. Ita dama a yadda ta ga ya shigo da jaririn a hannunsa a saɗaɗe ta san baya cikin hankalinsa. Sai ya bar ta tana ta surutunta cikin raha da tsananin nuna ƙaunar baby girl ɗin. Wani bin ko don ta sa shi magana, duk abin da bebin ta gado a jikinsa babu wanda bata kushe ba. Ita kanta ta ba kanta dariya, amma sai ta ga damuwarsa ya fi ƙarfin haka. Har ta ajiye jaririyar ta dafa shi bai sani ba. Cikin damuwa ta ce, "Mohan, lafiya kuwa?" Jajayen idanunsa ta gani a yayin da yake ɓoye hawayensa, jikinta ne ya yi sanyi. Sai ta zauna kusa da shi ta dafa shi cikin nutsuwa tana kallonsa, tukun ba ta ce komai ba. Hawaye ne suka gangaro daga idanunsa masu zafi da bala'in cin rai. Tunaninsa har abin ya kai ga uwarsa ta ƙi taɓa abin da ya haifa, to me ya yi mai tsanani haka? Hajiya Mama sai ta ɗan jawo sa jikinta tana rarrashinsa, ɗan kaɗan ya lafiye yana mai lumshe idonsa. Ya ƙi sam ya furta komai, amma ta san mahaifiyarsa ce. Masifa ta shiga yi tana rarrashinsa, daɗa lumshe ido ya yi har baccin bazata ya ɗauke shi. Yau kam ta san lallai ran Mohan ya ɓaci tun da ya zub da mata hawayensa. Ta san baccin ba na komai ba ne sai ɓacin rai da baƙin ciki. Akan filo ta kwantar da shi ta rufe mishi ƙafa. Afajajen ta saki jaririyar ta nufi fat ɗin Hajiya Mano da shi. Ko salama ba ta yi ba ta tsaya musu tsakar ɗaka ta ce, "Wai me kike ji da shi ne a kan Mano?" Tsaya Hajiya Zainab ta yi ta ma ta ce, "Na me fa? In dai a kan Mohan ne ai ɗanta ne. So duk abin da ta yanke a kan shi damuwarta ne ba na wani ba." Hajiya Mama ta ce, "A'a, ita ta faɗa miki hakan? To ƙarya ta yi miki, ba zan lamunci iskanci a gidan ɗana ba." Hajiya Zainab ta ce, "Gidan ɗanki kuma gidan Manur ba?" Dariya Hajiya Mama ta yi ta ce, "Ban san ta ba, ke kuma sai ki jira idan kin haifi ɗa namiji ya yi aure sai ki saka ido ana miki hakan. A nashi gidan ni kam dai bata isa ba, kuma tunda na faɗa a gabanki kin san a ko'ina zan faɗa." A fusace Hajiya Zainaban ta ɗauki jakarta ta ce, "A yi dai magani, ni kam sai an jima, dan ba zan tsaya ana min gorin haihuwa ba." Hajiya Mano sabai-sabai ta ɓara ɓata baki ta ce, "Umma, please ki dakata." Amma haka ta ƙi sam ta fice a gidan. Ko a jikin Hajiya Mama wani shafin masifan mata mata cike da maganganu masu ratsa zuciya. Musamman da ta furta cewa ga ɗanki can ya kwanta yana kuka. Kin ƙi shi, kin ƙi abin da ya haifa na farko a duniya. Kin nuna masa iyakarsa da irin banzan san da kike masa na uwa sabida ra'ayinki na banza da wofi. A cewar Hajiya, ai ba kasawa na yi ba idan har kin yarda ni na ɗauki ɗan naki Mohan na raine shi a wani wajen. To me yasa ba zan ɗauki jikar ki ba tunda ban mutu ba, ban mutu ba kam ba za ki tozarta min zuri'a ba. Suna cikin wannan magana sai ga Alhaji Muhammad ya shigo. A gaban Hajiya Mama ta tsefe ta don haka. Wayannan maganganun ya sa Hajiya Mano ta daɗa tumbatsa ta fashe da kuka a wajen. Cewa ta Hajiya ta zage mahaifiyarta ta kuma lalata mata ɗanta ta raba ta da shi, gashi tana mata gorin ita ta raine shi za ta ƙwace mata jika. Hajiya ko a kwalar rigarta da kamar za ta aje musu jaririyar, amma sai ta fasa. Bata ko amsa gaisuwa Alhaji ba bare ta masa bayanin me ke faruwa. Fita Hajiya Maman ta yi da jaririn a hannu cikin ranta tana cewa, "Oho dai, ba dai ki cusa ma wani ma'ana kunci na barki ke ma baki shiga ba." Da kyar Alhaji ya rarrashin Hajiya Mano ko dan ya ji me ke faruwa a bakinta.
Dan shi bai san kan maganar ba. Tes kawai ya gani na Hajiya Mama cewa matar ɗansa ta haihu, amma sam sai ta ƙi amincewa ta sauko akan ma ita ce marar gaskiya, wai ita ta yi fushi. Sai cewa take an zage mahaifiyarta. Bata fito fili ta ce masa ga abin da ta yi ma Mohan ba. Wani ƙaramin zazzaɓi ne ya rufe Mohan. Hajiya na famar kula da bebin, wanda tun nonon da aka bata na farin haihuwa babu komai a cikinta. Hajiya ta yi ma bebin wanka ta shirya ta cikin tsadaddan baby pink set masu laushi sosai da ɗauke ido. Kaga bebin idan kaga bebin zaka ce ba mutum ba ne ya haifa, saboda wata kyakkyawa ce ta musamman bebin. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.